Yankin Gabas ta Tsakiya ta zamanto kamar ita ce za mu iya kira cibiya ta dukkan duniya, saboda kusan kowanne mai addini a cikin wannan duniya baki ɗaya yana kirari kuma na alfahari da Gabas ta Tsakiya. Saboda haka duk lokacin da aka ce Gabas ta Tsakiya tana cikin wani tashin hankali ko kuma rashin fahimta na zamantakewa, to ya shafi kusan dukkan duniya. So a matakinmu na masu bi, muna Allah wadai da abin da yake faruwa ƙwarai da gaske. Sunana Reverend Wada Adamu, ni mutumin Kano ne kuma na aiki a matsayin pastor na wannan ikkilisiya wadda ake ce da ita Family Church.
Na'am. Ranka ya daɗe, a wannan gaba, matsayinku na mabiya addinin Kirista, yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne da ke da muhimmanci a gurin kowane mabiyin addini a duniya. Ku mabiya addinin Kirista, ya kuka kalli yadda wannan yanki kullum yake cikin rikici a duniya?
So na farko dai ina so in tunasar da masu sauraro cewa yankin Gabas ta Tsakiya ta zamanto kamar ita ce za mu iya kira cibiya ta dukkan duniya, saboda kusan kowanne mai addini a cikin wannan duniya baki ɗaya yana kirari kuma na alfahari da Gabas ta Tsakiya. Saboda haka duk lokacin da aka ce Gabas ta Tsakiya tana cikin wani tashin hankali ko kuma rashin fahimta na zamantakewa, to ya shafi kusan dukkan duniya. So a matakinmu na masu bi, muna Allah wadai da abin da yake faruwa ƙwarai da gaske, saboda ba wani abu da zai ci gaba a duniya idan babu zaman lafiya.
Na'am. To, kamar sai a iya cewa rikici ne da wasu suke kallo na tattalin arziki ne, ba na addini ba ne, amma ba mu sani ba ko yaya a mahangar kuma.
So idan muka duba tarihi ya bayyana mana cewa a ƙarni na 18 zuwa 19, ita ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Farisa wadda ake kira Iran a yanzu sun kasance ƙasashe ne waɗanda suna da cikakkiyar ma'amala da juna, suna kuma da gudanarwa tare ta fannin tattalin arziki da kasuwanci har ma da ƙarfin soja. To sun kasance ƙawayen juna, ko in ce suna da ƙawance mai ƙarfi a wancan ƙarni. So kamar yadda zamani yake canzawa, an wayi gari yau a cikin halin da ake ciki tun daga ƙarni na 19 har zuwa na 20, yau muna na 21. A Gabas ta Tsakiya, musamman Isra'ila da kuma ƙasar Farisa, sun zo wannan ƙawance da aka san su da shi mai matuƙar tarihi da kuma muhimmanci. Al'amari ya zo ya fara canzawa. So wannan zai iya faruwa ta fannin siyasa, mafi yawanci ta fannin siyasa ne, saboda tarihi ya nuna cewa a lokacin da suna tafiya tare a cikin wancan ƙarni, an yi wani zamani da siyasa ta zo ta ɗan raba tsakaninsu, wadda kuma har yanzu ita ce take tasiri a cikin tafiyarsu.
To da akwai fahimtar juna mai ƙarfi tsakanin waɗannan ƙasashe.
Da akwai fahimtar juna sosai, malam, domin tarihi ya nuna cewa a lokacin da in short suna da tarayya ta kasuwanci ta ɓangaren mai, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren even ko ƙarfin soja ma, suna ƙawance da juna ƙwarai da gaske.
Alaƙa ta jini kuma fa?
Alaƙa ta jini, ai dukkanmu ina ganin duk ƙasashen duniya ba wanda zai ce kusan bai da alaƙa tsakaninsa da Isra'ila ko kuma da Farisa ko kuma da Gabas ta su ne Iran a yanzu, ko kuma da Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, domin dukkanmu muna kirarin cewar aida ko zuriya Adamu ne, ko kuma a taƙaice dai zuriya Adamu ne, ba ma da maraba da wannan kawai.
Iran a yau So shi kuma tarihi kenan ya nuna cewa Annabi Adam nan ne fara rayuwa, ko musamman daga ɓangaren addinin Kirista?
Eh, za mu iya cewa Adamu, ba za mu iya cewa precisely daga addinin Kirista ya fara Rayuwa ba, amma ayar Allah ta tabbatar mana da cewa lokacin da Allah ya halicci duniya, ya ce bayan da ya gama halittar sama da ƙasa, sai ce, "To, bari mu yi mutum." A wannan zamani an ce Allah sai halicci mutum ta wurin turɓayar ƙasa, da ya tura ta sai ya hura masa rai, sai Adamu ya tashi rayayyen taliki. So da bai ya tashi rayayyen taliki, aya Allah ta gaya mana cewa sai aka sa shi a cikin gonar Aidan, inda aka ba shi dama ya ci kowanne irin amfani da ke cikin gona, wato itatuwa ne, duk wani tsire-tsire da ke ciki. Ai Allah ta ƙara tabbatar mana da cewa ma lokacin da Allah ya halicci kowanne abu a duniya, bai sa masa suna ba sai da ya kashi gurin Adamu. Adamu ne ya sa kowace halitta ta duniya suna. So sai ya sa shi a gonar Aidan, wanda bincike ya nuna mana cewa wannan gonar Aidan din ba za mu iya cewa precisely ga inda take ba, amma ana da kirarin cewa tana nan a Gabas ta Tsakiya.
To a wannan yanki, kamar yadda ka faɗa, kusan dukkan addinai da ake da tasiri a duniya, cibiyarsu tana da nasaba da wannan yanki.
Wannan haƙun ne.
Ga addinin Kirista sai akwai tambaya da wasu ke tambaya, shine shin Paul ko Jesus, wane ne ya zo da addinin Kirista?
To, addinin Krista yana da cikakken tarihi mai girma, kuma a lokaci ba zai bari mu tafi da zurfi sosai ba.
Sai mu yi a taƙaice.
Amma in ka ji wani ya ce maka Paul ne ya kawo addinin Krista, to bai fahimci menene addinin Krista ba. Domin tarihi ya nuna mana cewa dukkan annabawa tun daga kan Adamu suna magana a kan cewa a abi Allah, kuma abu Allah ɗin a ƙarshe sai aya Allah da ce lokaci ina zuwa inda Allah da kansa zai aiko Annabi Isa alaihi salamu, wanda Islama ta yarda da shi a wannan ɓanni. Mu kuma ɓannin Christianity muke ce da shi Yesu Almasihu, wanda shi da kansa ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai, wato ba mai zuwa aljanna sai ta wurina." So dukan annabawa na suna kirarin cewar Annabi Isa ɗin nan zai zo, kuma idan ya zo shi ne wanda zai ceci jama'arsa daga zunubansu. So ma'ana Yesu Almasihu shi ne ya gina, domin da lokacin da ya zo sai ya ce ma, "Ban zo domin in rushe Attaura ta Musa da Zabura ba, amma na zo ne domin in menene? In ciccika su." So saboda haka addinin Kiristiyaniti ba Paul ne ya gina shi ba, Paul dai ya jaddada shi, domin shi ya zama mai yada bishara bayan da Almasihu ya riga ya kafa foundation na abi Allah ta wurin Yesu Almasihu, wato Isa. So sai manzo Bulus ya jaddada wannan bayan da Almasihu ya koma sama.
Amma wasu suna ganin kamar wasu mabiya addinin Kiristancin suna kallon Paul a matsayin wanda shine kamar ya zo da addinin Kirista. Idan aka kalli yadda Annabi Isa ya yi gudanar da tasa ibadar da bauta, wasu suna ganin ya bambanta da yadda mabiya addinin Kirista suke a yanzu.
Ok, to ita duk wanda zai ce maka Bulus ko kuma Paul ne ya kawo addinin Christianity, kamar na faɗa da farko, bai fahimci addinin ba ne. Babban abin da Almasihu yake jaddadawa ga mutane shine abu Allah. Bin Allah kuma ba zai yiwu ba sai da tsarkin zuciya. Duk wani addini da za a yi kirarin addini ne, addini ba a riga yake ba, ba a hulan nan da na sa yake ba, a'a, ba a takalmin da na sa yake ba, amma a zuciya yake. Yaya muke bin Allah shine yaya zuciyarmu take. Almasihu ya riga ya wannan kiran, kuma ya jaddada mana cewa lallai mu bi Allah da wadar zuci. Shi yasa ya ce dukkan masu bauta mini, masu mana ibada, dole su yi mana ibada cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Wato dole su yarda cewa Allah shi kaɗai ne Allah, Almasihu kuma shine hanya, shine gaskiya, shine rai. Waɗannan duka idan babu waɗannan, to babu addinin Christianity.
Kamar yankin Gabas ta Tsakiya da muke magana, Annabi Isa ya yi rayuwa a wannan yanki.
Quite alright.
Abinda mabiya addinin Kirista suke faɗi shine an gicciye shi.
Confirm.
Shin suwaye suka gicciye shi, kuma shin wannan yaƙin yana da alaƙa da yadda aka riƙa gicciye ko kashe annaba a wannan yanki?
To, Maganar gicciye Almasihu, Almasihu ya riga ya jaddada mana cewa shi ɗan rago ne na Allah mai ɗauke zunubi. Duk da yake wannan wani theology ne mai zurfi wanda ba zan iya samun lokaci da zan fassara maka shi da zurfi ba. Amma shi da kansa Isa alaihi salam ya yarda ya kuma sani cewa zai zo zai rayuwa duka duka ta shekara 33 a wannan duniya. Saboda haka zan iya cewa lokacin da Almasihu ya zo duniya, ina ganin har ya batta bai kai kila shekaru kamar naka ba. So a taƙaice ya shekara na 33, kuma ya san cewa zai zo duniyar, kuma zai rayu ta wannan ɗan lokaci, kuma zai mutu. Bayan da ya mutu zai tashi. Gicciye shi da aka yi shine an gicciye saboda shi ɗan rago ne na Allah mai ɗauke zunubi. A wancan zamani har kuma a yanzu, waɗansu masu wani addini suna yarda cewa za su yanka hadaya domin a ɗauke masu zunubi. So amma a wancan lokaci idan kai zunubi za a yanka rago ko tantabara ko ɗan saniya ko taguwa ko wani abu makamancin wannan domin a yi kafarar zunubi. To Almasihu ya ce to ya gane cewa mutane ba za su iya wannan ba, bari shi da kansa izo ya zama ya yi kafarar zunubi domin kowa da ya ba da gaskiya a gare shi ya samu ceto. So gicciye shi, an gicciye shi lallai, amma wa suwa suka gicciye shi shine tambayas. Waɗanda suka gicciye shi ne waɗanda ba su yi imani ba, wato waɗanda ba su yarda da cewa shi ne wannan wanda Allah ya aiko, wato da Yahudanci ana ce da shi Messiah, Messiah, da Hausa ana ce da shi Almasihu. Amma har yanzu Almasihun fassararsa shine shafaffe na Allah. Yawwa, so gicciyen da aka yi mashi, waɗanda ba su yarda da shi ba, waɗanda a wani harshen zama ce waɗanda suka kafurta, su suka gicciye shi. Muna gane ko? So an gicciye shi tabbas, amma suwa suka gicciye shi ne marasa imani, ba su yarda da shi cewa shi ɗan saƙo ne na Allah ba, shi Messiah ne na Allah ba.
Sun fito daga Yahudawa ne?
Sun fito daga Yahudawa ne da kuma sauran danginsu na Gabas ta Tsakiya, amma precisely waɗansu daga cikin Yahudawa.
To kenan akwai alaƙa ta kusa tsakanin addinin Kirista da na Yahudu?
Yes, akwai alaƙa.
To tana ina?
Alaƙa a wurin shine duka waɗanda suke addinin Yahudanci, waɗanda sun karanta Attaura, alaƙa shine suna karanta Attaura ta Musa, suna karanta Zabura, amma da suka zo ɓangaren Lanjila, wato inda annabcin Almasihu ya haɓaka, wato koyarwar Almasihu ta haɓaka da kuma gicciye shi da aka yi, sai suka ɗan sha bamban. Har yanzu su suna jiran wannan cikon annabci, cikar wannan annabci, amma ba su yadda annabcin ya cika ba. So wannan shine ɗan alaƙar, shine sun karanta Attaura kuma suna karanta har yanzu, amma har yanzu ba su yadda da cika annabcin Yesu Almasihu ba. So a taƙaice, tunda sun karanta Attaura ta Musa, sun yarda da Musa, sun yarda da Adamu da Musa da Dauda, so kaga akwai alaƙa, domin dukka addinan nan ba wanda zai ce ya yarda da Musa da Isa wanda bai yarda da Dauda da kuma Adamu da sauransu ba.
Na'am. Kamar yadda ka zo wannan gabar, Annabi Isa, shin yana da alaƙa da Annabi Ismail a abin da ka sani a cikin addinin Kirista?
Eh, alaƙar za ta iya yiwuwa, amma tana da nisa.
To ta ɓangaren Annabi Ismail ne ko kuma Annabi Ishaq?
Shi Annabi Isa ta ɓangaren Annabi Isaka ne. Yawa, so ta ɓangaren Annabi Isaka, domin Annabi Isaka shine wanda Allah ya yi wa Annabi Ishaku alkawari cewa matarka za ta yi ciki, za ta haifi ɗa, wanda ta kai shekara 40 kafin ta samu ɗa. Allah ya wa Annabi Ibrahim alkawarin cewa matarsa za ta haifi ɗa.
Shekara 40 ko 90?
40. Tana da shekara 40 zuwa sama, tana da waɗannan shekaru zuwa sama.
Annabi Ibrahim.
Ita mata Annabi Ibrahim lokacin da aka haifi Isaka. So shi Annabi Isa yana daga ɓangaren Annabi Isaka. Yawa, so amma ba za mu iya ce bai da alaƙa da Ismail ba, saboda dukka tushe ɗaya ne.
Babansu ɗaya.
Babansu ɗaya ne.
Yawa, sai dai shi Annabi Ismail an same shi ne ta ɓangaren baiwa. Ta ɓangaren baiwa aka same shi. Shi kuma wannan ta ɓangaren halattaccen matarsa aka same shi, wanda shi ne Allah ya masa alkawari cewa zai ba da zuriyarsa. Har lokacin da yana cewa idan dai ka ga yadda sararin sama, ka iya ƙidaya taurarin sama da kuma yashin teku, to za ka iya ƙidaya zuriyarka, Annabi Ibrahim.
To, abin da ya zo na tarihi shine ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nasaba da Annabi Ismail. Haka ya nuna kenan dukansu suna da alaƙa ta sama daga kan Annabi Ibrahim.
Yes, suna da alaƙa.
A addinin Kirista ma kun gamsu akwai wannan alaƙa tsakanin waɗannan annabawa?
Eh, mu mun yarda cewa Annabi Isaka zuriya ne na Ibrahim. Muna tare? Mun kuma yarda cewa Ismail zuriya ce ta Ibrahim, wanda aka haifa ta wurin baiwa. Don baiwa ce ta mata Ibrahim, wadda a lokacin nan mata Ibrahim tana ganin kamar Allah ba zai ba ta ɗa ba. Sai ta ce Ibrahim, ka shiga wurin baiwa ta, ƙila na samu menene? Na samu ɗa. Domin baiwa a lokacin nan kamar mallaka ce. Kamar abu ne wanda ka so da kuɗi, mallakar ka ce, kana da iko kai abin da ka ga dama da wannan mallakar. So sai ta ɗauka cewa shi Annabi Ibrahim ya shiga wurin baiwarta don ta wurinta ta samu.
Da ta zama kamar kuyanga.
Kuyanga shine baiwa.
Kenan addinin Kirista ko kuma a littafi mai tsarki akwai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
A cikin littafi mai tsarki babu maganar Annabi Muhammadu.
Babu kwata-kwata?
Babu.
To amma ayar Deuteronomy chapter 18, Verse 18, wato aya ta 18, da kuma Linjila John a Sabon Alkawari a chapter ta 15 aya ta 7, da chapter ta 15 aya ta 26, chapter ta 16 aya ta 7, da kuma waƙar Annabi Suleiman ta Song of Song a chapter ta 5 aya ta 16.
Very good.
Waɗannan ayoyin kamar dukkansu sun yi bayani akan gabatowa ko zuwan Annabi Muhammad sallallahu
To madalla, idan za ka yi bincike kana buƙatar ka duba timeline. Lokacin da aka yi wannan magana, da wa aka yi wannan magana, wa aka yi wa ita? Jama'ar Isra'ila. A lokacin nan suna tafiya da wane ne? Da Musa. Lokacin aka fitar da su daga ƙasar Masar, ƙasar bauta, zuwa ƙasar alkawari. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, zan tasa muku da wani annabi kamar wane ne? Kamar Musa. So bayan annabin Musa akwai Annabi Joshua. Bayan Annabi Joshua akwai waɗansu annabawa. Bayan su akwai Yesu Almasihu, wanda Yesu Almasihu ne ce, ni ne farko, ni ne ƙarshe.
A addinin Kirista kuwa shi ya faɗa ko kuma a littafi mai tsarki?
Shi ya faɗa. Shi ya faɗa.
Akwai wannan kalma a littafi mai tsarki?
Shi ya faɗa.
Akwai ta a cikin littafi mai tsarki?
Sosai kuwa, sosai.
A wace aya take?
So a taƙaice bari in ƙarasa maka magana, daga baya za mu yi wannan magana, amma ya ce mana shine hanya, shine farko, shine ƙarshe. Matthew 28 aya 20 ya ce ni ne, ya ce ku shiga cikin duniya duka ku yi wa'azin bishara, iyakacin waɗanda suka tuba suka ba da gaskiya a yi masu baptisma cikin sunan Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Ya ce gashi ina tare da ku har matuƙar zamani. Sannan a Revelation 20 22 a 22 ya ce ni ne Alpha, ni ne Omega. Alpha da Omega shine kalmar farko a cikin Helenanci da kuma kalmar ƙarshe. Sannan har yanzu aya ta ce a cikin littafin John Sura 1 ya ce tun fil azal akwai kalma, kalmar nan kuwa tare da Allah ne, kalmar kanta Allah ne.
Wannan duka tana magana akan Yesu Almasihu. Muna gane ko? So wannan ya tabbatar mana da cewa Yesu Almasihu nan shine abin da mu muke cewa cikamakin annaba, wato shine annabin ƙarshe.
A gurin mabiyin addinin Kirista.
A gurin mabiyin addinin Krista.
Daga kan Annabi Isa ba wani.
Babu.
Kuma bai ba da bishara.
Bai ba da bishara ko kaɗan ba. Ya ce a lokacin da yake tafiya ya ga almajiransa, ya ce ku tsira a Urshalima har sai an yi muku baiwa ta Ruhu Mai Tsarki.
To kenan wannan Ruhu Mai Tsarkin da ya magana ba zai iya zama a cikin ayar Deuteronomy ba?
Ba zai zama ba. Bai zama kuma ba zai zama ba.
Me yasa?
Dalilin da isa, waccan kalma da ya ce ni ne Alpha, ni ne Omega. Ya ce an riga an gama. Shi yasa ya ce a lokacin akan gice sai ya ce an gama. Ma'ana an gama ɗin nan, an gama aikin ceto. Ya ce gashi ina tafiya wurin Uba, kuma zan je zan sake dawowa. Muna tare? Idan na dawo kuwa zan ɗauke ku in kai ku wurin Uba, wato in kai ku aljanna ga waɗanda suka yi imani kenan. To kaga kuwa idan da akwai wani annabi kafin ko bayansa, ba zai ma mabiyansa alkawarin cewa shi ke da iko ba da aljanna ba.
Shin kenan kana nufin tsira a cikin addinin Kirista abin doka yake kenan ko kuma a falala?
Eh, duka yana iya faruwa. Menene bin doka, menene falala? Doka in ka kiyaye wannan zaka samu falala. Ka fahimta? Ka fahimta? Falala ba za ta samu sai ka kiyaye doka. Sai aka ce ka yi imani, sai baka yi imani ba. To ya za ka samu falala masu imani? Ka gane ko? Bai samu ba. So falala tana zuwa bayan bin doka. Idan ka bi doka sai aka ce to za a baka falalar bin wannan menene doka.
To, kamar yadda ka faɗa, a addinin Musulunci duka annabawa bayan Annabi Isa da shi kansa da wanda suka gabace shi.
Na'am.
Wannan addini ya karɓa kuma ya gamsu, ya yadda ya ɗora akan waɗannan. Amma addinin Kirista shi bai karɓa addinin Musulunci ba ne ko yaya, da kuma wanda ya zo da addini?
To, za mu iya cewa haka saboda mu muna bin littafi mai tsarki. Abinda littafi ya gaya mana da shi za mu yi aiki. Littafi mai tsarki bai nuna mana cewa bayan Almasihu akwai wani annabi ba.
Wannan littafi mai tsarkin shine wanda yake tun zamanin Annabi
Shi ne yake tun zamanin Annabi Adamu. Shi yasa a cikin ayar farawa ta ce a cikin farko Allah ya halicci sama da duniya. Shi ne muke cewa Genesis.
Ba wani canji ko ƙari da ake samu?
Babu wani canji. Za a iya, babu wani canji don magana Allah ba ta canzawa.
Ba a samun canji.
Ba a samun canji.
To amma wasu sai su yi mamaki, idan kuka faɗa haka sai a ce haka yana nuni da cewa yadda Annabi Isa ya gudanar da rayuwa da ibada da bauta, haka mabiyan addinin Kirista ne yanzu suke yi.
Confirm.
Annabi Isa yana yin azumi.
Kwarai da gaske.
Yaya azuminsa yake, ya kuma wanda mabiya addinin Kirista
Azuminsa ya yi daban da na kowa a duniya. Don ba wanda ya isa, ba wanda zai iya yin azumin da Annabi Isa ya yi. Tambayi ne dalili.
Me yasa?
Dalilin shine shi Annabi Isa alaihi salam ya yi azumi shekara kwana 40, bai ci ba bai sha ba. Kai ba haka ke azumi ba, kuma ba haka aka koyar da kai kai azumi ba. Saboda haka azuminsa babu wanda ya isa iya yi. Amma ya ba mabiyansa dama, in kuna da buƙata da kuke so ku nemi fuskar Allah ta wurin azumi da addu'a, ku keɓe lokaci ku yi azumi ku yi addu'a. Amma ban ba ku ƙa'ida ba, ban ba ku adadi ba, ku yi yadda za ku iya.
To kenan ba za a ce tunda shi ga yadda yake kuma ni da kai ba za mu iya ba da sauran mutane.
Yes. Kwarai da gaske.
Sai aka samu wani annabin sai ce ga yadda kuma za a azumi.
Ok.
Wannan ba zai nuna cewa kenan waɗannan addinan suna da kusanci da kamar kamanceceniya ba, tun da dama kafin Annabi Isa akwai wasu. So shi yasa wannan ma ya zo ɗori, sai mabiya su koyi da abin da wannan ya zo da shi.
To, wannan fahimta ce ta fuskan Musulunci.
Na'am.
Ba zan iya ce maka, ba zan iya ja maka a wurin ba, domin ban karanta Islama ba.
Amma a fuskar addinin Christianity, wannan shine abin da aka ce mu yi. Azumi bai babu ƙa'ida, domin Annabi Isa ya yi nashi kwana 40, kuma da ya kwana 40 bai ci ba, bai sha ba.
Kamar yadda yake a Injilan Matthew.
Kwarai da gaske. To kaga ko mu ba za mu iya cewa za mu kwana 40 ba mu ci ba mu sha, domin mu 'yan adam ne. A gane ko? Wannan shine bambanta da dukkan sauran annabawa, ɗaya daga cikin abubuwan da suka bambanta da dukkan sauran annabawa.
To ya mabiya addinin Kiristanci yanzu suke nasa azumin?
Yawwa, yana nan fahimta fahimta. Kamar yadda na gaya maka, yanzu in na ce zan yi azumi kwana 7, kwana 10, kwana 30, ra'ayina ne, amma bai zama dole saboda ni ina yin azumi ba kai ma dole ka yi, domin niyyar ka ta yin azumi daban, tawa ma daban. Ana gane ya ko? So bai ba mu wani lokaci ba cewa ga lokacin za ku yi azumi, amma za ka iya azumi lokacin da ka so, domin wannan ka keɓe kanka da Allah, kana buƙatar Allah ya maka wata falala ta musamman, to wannan sai ka yi azumi.
Na'am. Mu koma Gabas ta Tsakiya. Yankin Isra'il, ana ganin yadda suke ƙoƙarin mamaye Falastinawa. Wannan yana cikin dalilai da suke ta ƙara kamar tada hankali a yankin da makamantansu. Addinin Kirista da addinin Musulunci duka addinai ne da suke gamsu, suke kuma tafiya akan zaman lafiya.
Mana haƙuri ne.
Mutanen Isra'ila da suke wannan abin, ku mabiya addinin Kirista, shin kun gamsu da yadda suke mamaye yankin Falastina da yadda ake samun kashe-kashe a yankin, ko kuma a'a, kuma ba kwa goyon baya, kawai dai wani abu ne na duniya wanda a iya cewa ita Isra'ila saboda tana kan gaba kawai ba yadda za a da ita ne kuma?
To, kamar yadda na fara gaya maka da farko, a ƙarni na 19 zuwa na 20, Isra'ila da Farisa da dukkan sauran ƙasashe na tsakiya, na Gabas ta Tsakiya, suna da kyakkyawar alaƙa. Muna tare ko? So amma harka ta siyasa ta zo daga baya, tun daga ƙarni na 20 zuwa halin da muke ciki a yau, ta daddagula abubuwa, abubuwa suka cancanza. To saboda haka, a matsayinmu na mabiya addinin Krista, ba za mu iya cewa muna jin daɗi ko goyon bayan abin da yake faruwa ba, saboda duk mutum mai hankali kuma mai imani ba zai so a ce ana samun tashin hankali ba, ko da a kusa ike da kai ko da a nesa ike da kai, domin duk inda aka samu rashin zaman lafiya, za a samu rashin ci gaba.
Sosai.
Wannan shine gaskiyar magana.
To muna godiya a wannan gaba. Ba mu sani ba ko ana da wani saƙo sai a sallama.
To, saƙon da nake so in isarwa ga jama'ar Kano, Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ni a matsayina na malami na addinin Krista, Almasihu ya ce, "Salamata nake baku, ba irin wata duniya take bayaswa ba." Ina roƙo ko kuma ina isar da saƙon cewa mu nemi zaman lafiya a jihohinmu, a ƙasanmu da kuma duniya baki ɗaya. Abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ya iya shafan mu directly, ya iya shafan mu indirectly. Amma abin da muke buƙata dukkan mu haɗa hannu mu yi shine mu yi masu addu'a. Allah ya kawo zaman lafiya. Nuna ko tada hankali tsakanin ni da kai, wanda ni ina ganin ka kana gani na, ba zai taimake mu ba. Ba zan manta ba, a wani ya magana ya ce ga rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasarmu ta Najeriya, a Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da dai dukkan arewacin Najeriya. Shugabanni daga ƙasar Misira, amin, Farisa, ba su taɓa zuwa nan Najeriya don su jajanta mana akan abin da ke faruwa wanda ake kashe Musulmi da Kirista. Amma yau mu mun koma muna protest akan abin da ke faruwa. Ina ganin ya kamata mu yi karatun ta natsu, mu yi addu'a. Ba za mu kasa masu addu'a ba. Wannan kuma shine mafi dacewa. Wannan shine saƙon da nake bayarwa: mu yi addu'a domin zaman lafiyar ƙasarmu, jiharmu da kuma Najeriya, amin, da kuma duniya baki ɗaya, har da Gabas ta Tsakiya.
Kamar da ka faɗo wannan, mu a Najeriya, musamman a arewa, Irin rikice-rikice na addini an fi samun sa a arewacin Najeriya. Ban sani ba ko fasto ya nazarci menene abin da yake kawo irin wannan?
Very good. Abin da ke kawo wannan shine rashin fahimta. Mu arewa ban fahimci kanmu ba, kuma ba ma ƙaunar junanmu. Ka gani, Bahaushe ne, kai Bahaushe ne, ko dai ba Fulani ne ko Bahaushe, cikin biyu dole a samu ɗaya. An gane ko? Mun taso mun samu kanmu a arewa, amma ba ma ƙaunar kanmu. Da muna ƙaunar kanmu, da Musulmi da Kirista na arewacin Najeriya, sai mu haɗa kanmu, mu sani cewa uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Baya da duk wannan, mu sani cewa dukkanmu daga Adamu muke. So a cikin Adamu babu Bahaushe, babu Inyamuri, babu Fulatani, babu Kanuri, babu, dukkanmu mutane ne da siffa ɗaya. Amma Allah cikin allantakarsa aka kai wani guri yasa sai muka kasance mun faɗaɗa, har ma waɗansu suna jin harshen da wani baya ji. Amma wannan bai bambanta mu daga dukkan mu cewa mutane ba ne.
Kamar da kai wannan maganar shine a baya a arewa, a kuma guraren da ake ganin ake samun irin wannan rikice-rikicen, Kirista yana ɗaukan amana ya ba Musulmi, Musulmi ya ɗau amana ya ba Kirista.
Sosai.
A zauna a yi mu'amala. Wai me ya kore wannan al'ada da kuma ɗabi'ar da ake da ita ta zamantakewa?
To, ɗabi'ar da ya kore wannan shine yau mun waye gari har a cikin addinin Islama da cikin addinin Kiristana da ana samun waɗansu koyaswa wadda za ta nuna A cikin addinan waɗanda za su ce kai in kana wannan ɗarika a Musulunci, ni ban yarda da kai ba.
Addinan guda biyu.
Ka fahimta ko? Ni ina wannan ɗarika a Musulunci, ban yarda da wancan ba, wancan ba daidai yake ba, wancan ma ba daidai yake ba. Kuma yana iya faruwa har a cikin addinin Christianity.
To, duka.
Duka yana iya faruwa. So wannan ya ƙara kawo lalata al'amura. Duk abin da za ka yi, idan baka yarda da ban yarda da kai ba, babu wata amana.
To ko haka ne yasa ba mamaki wasu daban suke amfani da damar suke ƙoƙarin haɗa waɗannan addinan biyu kamar tashin tashina kenan, ko yaya?
To, zai iya faruwa, amma abin da nake ƙoƙarin faɗa har yanzu shine Ina so mu lura, ai Bahaushe ya ce idan mafaɗi wawa ne ko maji bai kamata ya zama wawa ba.
Ko su mabiyan ne dai suke.
Idan kai ka gane cewa wani ina so ya taking advantage naka, sai ka kanka karatun ta natsu. A cikin dukkan tashe-tashen hankali da ake samu tsakanin Krista da Musulmi a Najeriya, gaya min wacce riba aka ci. A ce saboda wannan tashin hankalin da muka yi, ga riba da muka ci. Mu sani Allah Maɗaukakin Sarki da farkon duniya shi ya fara la'antar duniya saboda jinin ɗan adam. Lokacin da Kayinu ya kashe ɗan uwansa Habila, Allah ya ce to saboda wannan ta'addancin da kai, na la'anci ƙasa, ba za ta ƙara baka abinci kamar yadda take baka ba. Yau a Najeriya, a duniya baki ɗaya, jinin mutum ya zama babu daraja. Yaushe ne muke tsammani za mu samu albarka?
To, muna godiya da aka bamu wannan, amma da yake magana aka yi ta nasaba kuma mun haɗu ne ko maudu'in mu ya danganta akan Gabas ta Tsakiya.
Haka.
Akwai tambayar da zan iya cewa na kusa na sha'afa, ban sani ba masu sauraro ko suna da buƙatar ta, shine a addinin Kirista kuna da tarihi ko ya zo muku da tarihin asalin tsatsan Yahudawa?
Tsatsan Yahudawa a tsarin Christianity kuma a fahimtar mu, domin Adamu shine tushen duniya, kuma Adamun nan a bisa tarihi da Yahudanci magana, to kaga za mu iya ce shi ma ba Yahudi ne.
Akwai yaren da ya magana ana ganin na Yahudanci ne?
Shi a bisa ga tarihin da muka samu, don ba a nuna mana wani yare da i magana ba, kuma da shi ne littafi mai tsarki aka fara rubuta littafi mai tsarki, za mu iya cewa shi tsaki kansa, ko in ce dukkan duniya ma tana da tsatsan Yahudawa. Dalili, domin shi Annabi Ibrahim da Annabi Isaku da Ismail dukansu Yahudawa ne.
Amma wani tarihin aka nuna cewa su Yahudawa sun fita ne daga jikin tsatso na Annabi Yakuba ta jikin ɗansa Yahuza.
Shin kuma akwai wannan ko kuma a'a, naku bashin ɓangaren na
Mu duka mun yarda da dukkan 'ya'yan Annabi Ibrahim, Annabi Yakubu guda 12.
Da mace guda ɗaya.
Da mace guda ɗaya. Dukkansu mun yarda da su, domin Allah ya gaya mana su a cikin Littafi Mai Tsarki. To saboda haka dukka mun amince da su, kuma muna iya cewa addinin Kiristanci yana da alaƙa da su.
Yahudawa ma kenan.
Yahudawa suna da alaƙa da su. Yes.
To, muna godiya da aka bamu wannan lokaci, sai a yi bankwana da masu sauraro a sallama.
To, ina godiya nima da mun wannan zarafi da aka bani, kuma muna fatan alheri ga dukkan masu saurare, da fatan za mu ci gaba da yi wa juna fatan alheri, musamman akan rashin zaman lafiya da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Mu duƙufa mu yi addu'a, mu nemi zaman lafiya, mu kuma yi roƙi Allah ya kawo mana ƙarshen abubuwan da suke faruwa, har ma da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yanzu. Mu yi addu'a musamman yadda Allah da kansa zai ɗauki matsayi na fari ya kawo ƙarshensa domin mu samu zaman lafiya. Domin in babu zaman lafiya, to al'amura ba za su ci gaba ba. Bahaushe ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
A Najeriya mu wasu na ganin ku malamai ku kuke taka rawa wajen ƙara hura wutar rikicin da ake ganin tsakanin mabiya. Shin ya kuka kalli wannan zargi da ake muku?
Eh, wannan zargi zai iya zama gaskiya. Dalili kuwa, shi malami na kowane addini yana da wuƙa, min sorry, yana da rai, yana da mutuwa a bakinsa. Me nake nufi da wannan shine kalmomin malamai duka ɓangaren Islama da Christianity yakan kawo rai, yakan kawo mutuwa, yakan kawo zaman lafiya, yakan kawo tashin hankali. Abin da malami ya bayyana wa mabiyansa, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, a cikin 100 da wuya ka iya ga samun guda 10 da za su iya gane cewa wannan abin ba mai kyau ba ne. To saboda haka malamai, ina so in yi kira ga malamai na addinin Islama da na addinin Christianity, mu san irin abin da muke faɗa idan mun hau mambari, domin mu wakilai ne na Allah. Waɗansu inshan mabiyanmu sun yarda da abin da muke gaya musu daga Allah ne. So idan mun ce masu gabas, gabas ne, in mun ce masu yamma, yamma ne. So saboda haka mu yi ƙoƙari mu riƙa faɗin abin da ke asalin na gaskiya. Kada mu riƙa yin koyaswa wadda za ta tunzura jama'a, gama harshen malami kamar ashana ne, in ka ƙyasa ta, kafin ka kashe wutar da ka kunna, ta halakar ko ta ɓannatas ko ta cutas da abubuwa ko da mutane da yawa. So saboda haka mu sani cewa kalmominmu na ginawa za su gina al'umma, na rusawa kuma za su rusa al'umma. So saboda haka Allah ya ba mu wannan dama da iko da mu gina, kuma ya ba mu iko mu rushe. Amma mu sani in muka gina akwai sakamako, in kuma ka rusa saboda son zuciyarmu, domin wani lokacin malamanmu duka mukan kauce daga asalin ayar Allah sai mu kawo ra'ayi namu ko kuma ra'ayin malamina. So ma mu tsaya akan maganar Allah. In muka tsaya akan maganar Allah, wannan shine mafita. Kada mu yadda mu bi sawun wani saɓanin sawun Allah.
Kana ganin za a iya waye gari yau ya kasance Musulmi da Kirista na Najeriya sun koma sun ci abinci kwano ɗaya cikin fara'a da annashuwa?
Zai iya faruwa.
Ta yaya?
Madalla. Hanya ɗaya ce. Idan ni da kai mun ɗauki cewa dukkan mu halitta Allah ne. Hanya ɗaya kenan. Dole ne mu fahimta cewa dukkan mu halitta Allah ne. Number two, ina so da Musulmi da Krista su gane cewa ba a yi wa Allah yaƙi. Domin Allah ya fi ƙarfin ka taya shi yaƙi. Idan muka fahimci cewar dukkan mu halittar Allah ne kuma ba za mu iya wa Allah yaƙi ba, za mu zauna lafiya har mu ci tuwo a kwano ɗaya. Me nake nufi da ba a taya wa Allah yaƙi shine kai ba ni da iko in sa ka zama Krista. Ni ban da iko in sa ka zama, kai ba ka da iko ka sa in zama Musulmi. Domin addini kai kake wa kanka, ni ma ina wa kaina. Idan Allah ya so dukkanmu mu zama Krista a duk duniya baki ɗaya, Ba wanda ya isa hana Allah. In ko Allah ya bai so haka ba, ba wanda ya isa isa shi. Don shi ba a sa shi, ba a hana shi.
Kamar da ka faɗi haka, a mabiya addinin Kirista mukan ga suna zuwa Jerusalem. Ina suke zuwa, kuma ya yanayin wannan bauta a gurin?
Madalla. Zuwa Jerusalem yana ɗaya daga cikin ƙa'idoji na addinin Krista, domin lokacin da Annabi Sulaimanu ya gina haikali, wato wurin ibada a Jerusalem, ya yi addu'a, ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka ka karɓi wannan haikali da nake gina maka, sa'an nan ka ji addu'ar kowanne mutum a duniya da zai zo wannan haikali ya yi addu'a."
Baitul Maqdis,
To wannan haikali da Annabi Sulaiman ya gina wa Allah, wanda shi babansa Dauda, Annabi Dauda sarki, kuma shi ya so ya gina haikalin, amma Allah ya ce, "A'a, ɗanka Sulaiman shi ne nake so ya gina min haikalin." To da ya gina wannan haikali sai ya addu'a, ya ce duk inda ɗan adam yake a duniya, in ya zo haikalin nan ya yi addu'a, ka ji shi, ka biya masa buƙata. Shi yasa wannan wuri Jerusalem yake da cikakken tarihi da kuma muhimmanci addinin Kiristanci.
Muna jin wasu suna cewa idan an je gurin akwai wani abu da ake kamar alwala yadda musulmi suke. Me gaskiya?
To ni ban taba zuwa ba.
Wanda suka je sun ga?
Ba su gaya min ba, amma abin da na sani da muka fahimta shine ita alwala na farkonta al'ada ce, ba addini ba ce.
Fahimtar ku?
Yes, a fahimta addinin Kiristanci al'ada ce, ba addini ba ce. Shi mutumin Gabas ta Tsakiya, kama ba Yahude, ba Larabe, ba Falastine, da duk wani kabila da ke wannan yankin, ka'idarsa shine in ya je tafiya ya dawo, ko kasuwa ya je ya dawo, ya ɗebi ruwa kafin ya zauna a cikin gidansa, ya ɗan shiga ban ɗaki, ya wanke ƙafafunsa, ya wanke hannuwansa, ya wanke fuskarsa.
Wannan ya bambanta da kwaskwarima kenan?
To bai zai iya bambanta da kwaskwarima bisa ga fahimta.
To ya tafi alwalan kenan, ko bai ƙarasa alwala ba?
A fahimta ta addinin Christianity, za mu iya ce da shi tsaftace hannu, ko kuma ga musulmi koya ka juya ta shi alwala ya fi fahimtar ta.
ta
Amma a bisa ka'ida da al'ada za mu iya ce da shi kwaskwarima ko kuma tsaftar ko kuma
Amma ban shi a tsaftar.
A bashi kawai a tsafta.
To kenan akwai wannan gaskiyar cewa wannan gurin ba a shiga sa sai an yi wannan abin na tsaftace jikin.
So kamar yadda na gaya maka, ni ban taba zuwa ba, kuma ban taba yin hira da waɗanda suka je a kan wannan ba.
Amma a littattafai
A littattafai ni ba a gaya min wannan ba. Amma dai ai kamar yadda na faɗa, Annabi Suleiman ya yi addu'a, ya ce duk wanda zai shiga wannan haikali ko kuma a bisa ƙa'ida, ai duk wanda zai tafi, in dai zaka je ka fuskanci Allah, na farko da ake buƙata shine ka zama tsarkin zuciya. Amma kuma har yanzu ba za ka tafi da kayan bola ka je za ka ce za ka yi ibada ba. Ai dole ne akwai wannan ko?
Akwai tsarkin zuciya.
Dole akwai tsarkin zuciya, akwai kuma na Na jiki.
Na jiki. Kenan a addinin, a cikin littafi mai tsarki kenan bai zo da ma cewa ga yadda za a je gurin a yi bauta ko a ibada ba, kawai dai ya koyar da a je a addu'a ne ko a'a?
Eh, bai zo mana da wannan ba. Ya dai nuna mana cewa mu je mai addu'a.
Na gane.
Yawwa, kuma addu'a Allah ta nuna mana cewa na farko dai ka tsaftace zuciyarka. Na biyu, tsaftace jiki yana da kyau ko dan saboda mutanen da za ka yi mu'amala da su. Amma tsaftar jiki ba ta da tasiri in ba ta zuciya, domin Allah bai ba abin da ya shafe da jikinka, da zuciyarka yake amfani.
To muna godiya. Ban sani ba ko akwai wani sako da kake da shi ko baka faɗa ba.
To, kamar yadda na riga na faɗa, saƙona ga jama'ar Kano da Najeriya da duniya duka shine mu yi addu'a domin zaman lafiya. Sa'an nan mu koma ga Allah. Illa
AMC Hausa, hasken al'umma.